أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي يا من جنده الدهر غالب ولو ضعفت آراؤهم يا مؤملا، لك الحمد والشكر المسرمد دائما، فلم يخش من يلجأ إليك توكلا. صلاة وتسليما على طه أحمد وآل وأصحاب ومن كان مرسلا. اللهم آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولي الألباب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
‘Yan uwana musulmai maza da mata, manya da yara da muka haɗu a wannan majalisi mai ɗumbin albarka. Idan ban manta ba, jiya mun gama ayan da Allah subhanahu wa ta'ala yake magana a game da a kashe mushrikai, amma in dai ana Masjidil Haram ba sai an yaƙe su ba. Wanda yau za mu tashi ayan da Allah yake cewa waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Na'am, amma kafin mu je mu ci gaba da wannan aya, zan so Allah ya ƙara maimaita wannan aya. Waqtuluhum haythu saqiftumuhum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum wal fitnatu ashaddu min al-qatl. La tuqatiluhum inda al-masjid al-haram hatta yuqatilukum fihi wa in qataluukum faqtuluhum kadhalika jazaa'u az-zalimin. Dhalika jazaa'u al-kafirin. Wa in intahu fala udwana illa 'ala az-zalimin. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce وقاتلوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajukum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waqtuluhum, wato ku kashe su yanda su ma suka kashe ku, inda ya dace amma da ku kashe su, ba ko ina ba ne kawai za ku kashe su. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inda ya dace muku da ku kashe su. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, sannan kuma ku fitar da su ta inda suka fitar da ku, ta yanda suka yi suka fitar da ku. Idan sun fitar da ku ta ƙarfi da yaji ne, kuma ku musu haka. In ta lalama suka fitar da ku, kuma ku fitar da su ta lalama. Allah subhanahu wa ta'ala wannan shine umarnin da ya mana. Wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma fa mu sani cewa fitina ta ashaddu min al-qatl, ita fitina ta ma fi yaƙi tsanani. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala tuqatiluhum indal masjidil haram, wato kada ku sake ku kuskura ku yaƙe su indal masjidil haram, nan ga ɗakin Ka'aba, wato masjidil haram. Wasu malaman ko suka ce wato garin Makka gabaki ɗaya tunda shi ma harami ne, wato kada a yi wannan al'amari wanda ake ce ma kisa, kada a yi yaƙi a daidai wannan guri. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amma a wannan guri da yake harami inda bai kamata a yi yaƙi ba, ku sani cewa fa in qataluukum, idan su ne suka fara yaƙan ku, faqtuluhum, to ku yaƙe su, domin zalika wannan shine jaza'ul kafirin, sakamakon kafirai. Allah ta fa inna tahu fa inna Allah ghafurur rahim. Idan suka hannu suka bar wannan yaƙin, suka bar kashe ku, suka bar zaluncin ku, Allah ya ce fa inna Allah ghafurur rahim, tabbas Allah subhanahu wa ta'ala mai gafara ne kuma mai wancan kai ne. Allah zai gafarta musu in dai suka tsaya da kashe ku. Qawluhu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce saqiftum. Malamai suka ce abin da ake nufi wato idan kuka same su, inda kuka same su za ku kashe su. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ake nufi ita kalmar dama daga sakufa ne, Yasqufu saqfan wa saqafan, yani muhakkiman, mutum mai hikima. Da Allah ce haitu sagibtum, wato ku kashe su ne, ku yaƙe su ne daidai inda a hankalin ku ya kamata ku yaƙe su. Kaga ko Allah bai ce muku kada ku yaƙe su harama ba, a tunanin ku shin ya kamata ko bai kamata ba? To malamai suka ce Allah subhanahu wataala da yake yin saqiftumuhum, abin da yake nufi kenan, abin da yake magana akai kenan. Na'am, to saboda haka fi hadha dalilun ala qatl asir. Wannan ayan na nuna mana cewa za a iya samun asiri, wato wanda za a ribace shi kuma za a iya kashe shi. Kada wanda ya kamo wani wanda ya ribata ya tunanin bai da daman kashe shi, sai dai ya sanya shi ya zamo mishi bawa ko ya sayar da shi. A'a, zai iya kashe shi. Yanzu an je yaƙi ne an kakkashe da yawa, to sai aka samu mutane kamar ƙwara 20 wanda su ba su mutu ba, guduwa suka yi ko ɓoyewa suka yi. To wannan mai ake ce musu asiri. To da an kakkamo su, shin za a mai da su bayi ne koya? Shin za a kashe su ne koya? To malamai suka ce za a iya kashe su, ba dole a mai da su bayi ba. Idan ka ga dama ma kawai za ka iya kashe su. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka je yaƙi aka samo asiri, bayi wanda aka kama su, wanda an ga dama a siyar da su, an ga dama a wannan ribatattu ne dai na yaƙi. To da aka kamo su, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbansa, a cikin su akwai Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye su duka, wayannan mutane asir ɗin nan, ribatattun nan, me kuke tunanin a musu? A kashe su? A mai da su bayi? Su fanshe kansu a cikin su koya? To Sayyidina Umar shi sai ya kawo wannan ra'ayi cewa a kashe su kawai, dan idan an kale su za su yi abin da ake cewa intiqam, za su ce za su ɗau fansa, kuma ga abin da za su yi, ga abin da za su iya yi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ji shawaran sayyidina Abubakar ta buƙaci, sai a to ai gwanda a sake su, dukiyar da za su ba da ko sun ƙaro ƙarfi, wannan dukiyar ma ai mun ƙara ƙarfi saboda mun ƙara su makamai. Sai manzon Allah ya ce kowa ya je ya fansa kanshi, suka fansa kawunan su. Kuma bayan ka sai Allah ya saukar da aya wanda take goye ma Sayyidina Umar baya cewa abun da yake kai daidai ne. Da Allah yake cewa ma kana lin nabiyyi an yakuna lahu asra hatta yuskina fil ard turiduna arda dunya wallahu yuridu al-akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai kamata a ce annabin Allah yana da asrari batattu kuma a ce wai har suna wanzu a ƙasa. Kaga kenan bai kamata a wanzar da su ba. Ya za a yi kada a wanzar da su? Shine ai a kashe su. To Allah subhanahu wataala ya ce har sai jinanan su ya cika dukkanin duniya, wato su kafiran nan. To me yasa aka kale su aka ce su tafi? Kaga Allah na bayan ra'ayin Sayyidina Umar a nan. To malamai suka ce wannan aya tana ƙara nuna mana cewa wanda ka ribato asiri zaka iya ka kashe shi, kuma zaka iya ka ce fansa kan shi ko kuma da shi bawa. In ba ka da bawa suka ce to na samu bawa, shikenan ka huta. Na to malamai suka ce a wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce wa akhrijuhum min haisu akhrajukum, wato abin da ake nufi a Makka ne, tunda ta ina suka fitar da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai a Makka suka fitar da su. Don kun samu kafirai a wani gari, to ba ku fitar da su, ku kale su. Wannan inda suka fitar da ku nan za ku fitar da su. Akwai kila kafiran garin Madina, akwai na Makka. To na Madina ƙasar su ne, ko suwa suka zo musu? Ku kuka zo. To kuma ƙwace za ku kore su da ƙasar su? A'a, sai dai ku buɗe ta su yadda suna cikin ƙasar su, amma su yadda ku ne shugabanni. Kowa ka ba haka shine ake magana kai. To saboda haka to shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya ce wa akhrijuhum min haythu akhrajukum, ku fitar da su, sai Allah ya ce ta inda suka fitar da ku. Idan kun haɗu da kafiran Makka, kun yi fatahu Makka, to me za ku yi? Sai ku kore su. To ta ya suka kore ku? Shin sun zo ne suna ce muku don Allah ku bar garin Makka koya? Sun zalunce ku, sun azabtar da ku, to ku ba sai kuma su zalunci ba. Ko ku yaƙe su har ku kore su daga garin nasu. Tunda kuma 'yan garin ne, a garin ku aka haife ku, a garin kuka taso, suka yi zalunci suka kore ku, to kuma ku kore su daga wannan ƙasa, wannan gari tasu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce. Wanda malamai suka ce Allah subhanahu wataala ya ce wal fitnatu ashaddu min al qatl, ay al fitna allati hamalukum alaiha wa ramu wuju'akum biha ila al kuffar ashaddu min al qatl. Cewa abin da wa'annan kafirai Yahudawa suka kira ku akan shi shine babban fitina.
To me suka kira ku zuwa gare shi? Wato zuwa ga shirka da kuma addinin su, da cewa su ba za su yi naku ba, kuma kuma dan dole ba za ku yi naku ba. Kaga ba adalci ba, sun nuna muku dole sai ku yi, kuma ba don dole ba ne, ga daman ku ne. To kuna naku addini kuma sun sa su ba za su yi naku ba, kuma su ma ba za su yi nasu ba. To abin da suke kai, wato wannan shirkan, shine fitina, abin da Allah subhanahu wataala yake nufi. To Allah subhanahu wataala ya san za a iya samun wanda suke ragwage, wanda ba su da ƙarfi, suna tunanin ai akan ayyaki wanda a ƙale su da shirkan su in dai ba za su yaƙe mu ba. A'a, sai Allah ya ce wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Kaga wannan fitina da suke kai, wanda wannan yaƙin ma akan wannan fitina, fitinan nan ta fi yaƙin nan matsala. To kaga me ya kamata a yi? Ya kamata ne a dage a yaƙi har a tunkuɗe wannan fitinan. Allah ya ce wannan fitinan ta fi yaƙi tsanani. Kaga kenan bai kamata wai ka ce wai ka ji zafin wani ciwo ba, dan idan ka ƙale wannan fitinan babba ce. Sai Allah subhanahu wataala ya ce haka, sai ƙara musu habbai himma da kuzarin su gane cewa ko me ya faru da su ba komai ba ne, bai kai wannan fitina ba. Na'am. Allah subhanahu wataala sai ya ce wal fitnatu ashaddu min al-qatl. Na'am, to malamai kuma suka ce a wannan aya tana ƙara nuna mana in dai mutum bai yaƙe ka ba, ba sai ka yaƙe shi ba. Ana zaman zaman lafiya, ba mu komai ba, kan komai ba, to ba suna yaƙe ka ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al fitnatu na'im, fitina a kwance take tana bacci ne. To la'ana Allahu man aiqazaha, dukkanin wanda ko ya tashe ta Allah ya la'ance shi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana zaman lafiya ko ka kirkira bala'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce to wannan mutum Allah ka la'ance shi, tunda ba faɗa ake ba komai ba ka tashe ta, dole sai an yi ta. Wannan Allah subhanahu wataala ba zai ƙale ka nan ba. Qala Mujahid, Malam Mujahid ya ce to a wannan aya ai man ay yuqtalul mu'min, wato kasa mu'minan da ake yi shine fitinan da Allah subhanahu wataala yake magana. Fal qatlu ahaqqu alaihi min al fitna, wanda a yaƙin akan akale wannan fitina a ban kasa, wato wanda aka kashe kafirai akan akale su suna wannan abu mai suna shirka. Wasu malaman ma suka ce ai shirkuhum billah, shirkan da suke da Allah subhanahu wataala shine wannan fitina kenan, wanda kuma kafircin su shine a'azamu jurman, shine babban laifi. To kaga bai kamata a ƙara babban laifi a ana magana akan ƙarami ba. To wannan shine ashaddu min al-qatl, shine mafi ahwan, mafi wulakanci akan kisan nan. To kaga kenan dole ku yaƙi wannan fitina har ku kore ta daga ƙasa. Domin daga cikin hikiman da ya sa Allah subhanahu wataala ya ƙara nuna mana cewa fitina ta fi yaƙin nan ma tsanani, ta fi yaƙi zafi. Ne ita fitina idan ta tashi ba iya mutum ɗaya take tsayawa ba, da wanda ya yi ta da wanda bai yi ta ba duka haɗewa take. Isa Allah yake cewa wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Allah ya ce wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitinan da idan ta tashi ba iya wanda suka jayo ta take tsayawa kai ba, da kai da ka jayo ta, da kai da baka ma san an jayo ba, da haɗe ku za ta. Mutum ne kila shi bai ma san me yake ba, ya zo ana yaƙi an mai da shi ba, shi bai san me aka yi, me ya farkon al'amarin, me ya ƙarshen shi ba. Kaga mutum kenan. Yanzu guguwa idan ta tashi ta san yaro, ta san ƙarami, ta san tsoho, ta san yaro, ina da wanda ya taso ta da wanda ya wannan ko ita haɗewa take. Ita ma ka fitina take. To fitina ta mafi wannan. Kaga kenan ya kamata haɗe ne a yaƙe ta, kuma wannan abun, wannan fitinar shine shirka. Sai Allah yake magana a yaƙa. Allah subhanahu wataala ce wala tuqatiluhum indal masjidil haram hatta yuqatilukum fi, cewa kada ku yaƙe su a masjidil haram, wato masallaci mai haram, masallacin haram shine Ka'aba, da ma dukkanin garin Makka. To Allah ya ce kada a yaƙi a wannan gurin, amma sai Allah ya ba da sharadi, sai ce hatta da sharaɗin cewa idan su ma suka yaƙe ku a ina, a nan inda Allah ya cika yaƙin. To mutum ne kana musulmi ka shigo garin Makka, tunda ya san Allah ya ce mu musulmai kada mu yaƙe su, sai su ta mana iskanci, su ta kashe mu. Ko ka da kana kallon mutum ya kashe maka wannan, ya kashe maka wannan, a to mutum ba zai haka ba. Kana ganin mutum ya kashe ɗaya, kuma tsoro naka kashe shi, ka ce Allah ya ce ai kai ma wala tuqatilu indal masjidil haram hatta yuqatilukum fi. To ka mun sa da maka ka ce na saba abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa muku.
Allah ya kawo sharadi, idan suka yi ne za a musu ko a ina ne. Kai malamai suka ce ko mutum cikin Ka'aba ya shiga, kafiri ya biyo sa ciki yana nufin kashe shi ma ko ya kashe shi. Kai da lura da shi ne ma babban haraman, shi ma ya sa garin ya zama harama, ko wannan Ka'aban, ɗakin Ka'aba shi ya sa duka garin ya zama harama. To ko a cikin sa ne mutum ya shige yana neman yaƙan ku, kama in ka bi shi ka kashe shi ba ka laifi. Su malamai suka ce ko ɗan falfalewa saman Ka'aban yayi, ya gama kakkashe ka falfale wai dan kakka je ka biyo shi tunda ya muku ɓanna, ka jayo shi ka kashe shi ka shi. Ai Allah subhanahu wataala ya ce in ya yaƙi kuma ya yaƙi ku ne, ya nufin guduwa ne. To ko ina ya je wannan gurin Allah subhanahu wataala ya ba ku dama, kuma za ku iya masa abin da ya muku, ba sai kun tsaya wani kakkautawa ba. Na'am. Wa qala Qatada, malam Qatada ya ce al-ayatu mansukha, cewa wannan aya Allah subhanahu wataala ya shafe ta bi qaulihi ta'ala fa idan salakha al-ashhurul hurma faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Cewa malam Qatada ya ce wannan aya Allah subhanahu wataala ya shafe ta, ya ce in dai ba ibada ake yi ba, to ko yaushe ka shigo garin Makka ko harami, in dai mutum ya maka abu ne mai cutar da kai, kai ma kawai ka cutar da shi a cikin kafirai. Wato abin da Allah subhanahu wataala in ji malam Qatada ya ce ai Allah ya ce wa idan salakal ashhurul hurma, lokutan da ake dawafi kenan, lokacin umara ko hajji, to sun wuce, zan ba abin da ake yi. To ko ina ka je a wannan gurin bayan ka gama cutar da musulmai ne ka zo ka gudu, to a nan ko ina ka je za ma gudu ka zo kama kashe ka. To wasu malaman sun ce a'a, sai dai mutum ya yaƙe ka nan, tunda Allah ya ce ku kashe sun din sun yaƙe ku, ko lokacin ibada ko ba lokacin ibada ba, wannan gurin harami ne da Allah subhanahu wataala ya sanya sa. Na'am, wanda kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa wannan ɗaki, wannan gari, Allah subhanahu wataala tun da ya halicci sama da ƙasa ya sanya ta harami, cewa kada a yi wannan, kada a yi wannan. To ni kaɗai ne Allah subhanahu wataala ya bani dama wannan, ni ma wata sa'a Allah ya ara mun, wani ɗan awa Allah ya ara mun a rana na yi hakan, to ina gama kuma aka kulle wannan sa'a, yana mana ba wanda zai yi bayana ko ba wanda ya taɓa yi kafin ni sai ni ɗin. Na'am. Wanda malamai suka ce, malam Muqatil ya ce da Allah subhanahu wataala ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum, ita kuma ta ma shafa wannan aya. Na wannan da muka ji cewa idan mutum ya ƙi kan zaka yake shi, sai Allah subhanahu wataala ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum, ku kashe su kawai, ta share ta. Tunda na'am akwai nasu kalmar su alqur'ani, akwai abin da Allah zai faɗe shi gashi kaza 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 kaza, sai wata ayan ta zo wanda take shafa wannan aya, zama yanzu ba hukuncin wannan aya, wannan za a yi aiki da ita ba wannan ba. Kamar a wancan lokacin ai mun ji a baya Allah ya furlanta wasiya ga iyaye, to sai wata ayan ta zo na gado lirijal nasibu, sai ta shafa wannan aya, irin wannan cewa wasiya ba dole ba ne sai ka yi shi ba. To shi ma nan da Allah ya ce sai mutum ya yaƙe ka ne zaka yaƙe shi, to da wannan aya ta sauka waqtuluhum haythu saqiftumuhum, sai ta shafa wannan aya. Ko mutum bai yaƙe ka ba, malamai suka ce ga Allah ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum, din da ka gansu kana ganin su sun zo maka ko ba su maka komai ba, ɗauko takobin ko ka kashe su. Allah ya ce ko ku kashe su din da ku gansu, kana ganin shi cikin ɗaki ne, ka buɗe ɗaki ka ɗauko shi kashe shi ko ina ko Allah subhanahu wataala ya ce zo su malama. Wasu malaman ma wannan ayan ma duk da haka wasu suka ce ita ma Allah subhanahu wataala ya shafe ta. Ai da Allah ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum, wato ku yaƙe su inda ya kamata da ku yaƙe su. Kaga inda bai kamata ba ba za a yaƙe su ba. Kaga kenan dai masjidil haram ɗin nan ana dai nan dai ba za a yaƙin ba kenan. Wasu malaman suka ce wannan aya ma an shafe ta. Wata aya ta shafe ta inda Allah subhanahu wataala yake cewa faqtulul mushrikina haisu wajadtum. Nan Allah ya aiki da haisu wajadtum, ko a ina kuka same su ko kashe wannan mushrikai. Ko ina mutum ya je, kai ko ƙasan bakwai mutum ya haka ya shige a kwakulo shi a ɗauko shi a kashe shi. Allah subhanahu wataala ya ce haisu, kuma haisun nan ta game kawai kulliya ce ba wa'adiya ba, wannan ta kowa ne. Kuma wannan aya ta ce ta sauka a suratul Tauba. To malamai suka ce fa yajuzu al-ibtida' bil qatl fil haram. Malamai suka ce to saboda haka musulmi ya je harami, to ai kafirai ba su yaƙe shi ba, su ma suna nasu ɗaukar ne. Malamai suka ce ko da ba su fara yaƙan shi ba, yana ganin su su kai wannan na musulmai ne ko ya kashe su. Wasu malamai suka ce ko ba su fara ba da kital ɗin shi zai iya fara, domin sun kafa hujja da wannan aya na bara'a. Na kuma cewa malamai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka wa alaihi Mughfarun. Manzo Allah ya shiga garin Makka lokacin Fatu Makka, kuma yana da hulan ƙarfe a kan shi. Irin hulan dai manzo Allah ya shirin yaƙi ne lokacin da ya shigo garin Makka. To da ya shigo garin sai aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ga Akhdal nan, kuma Akhdal ya cutar da musulmai sosai. Aka ce ya manzo Allah, ka faɗa cewa duk wanda ya shiga ɗakin Abu Sufyan ka kashe shi, wanda yake ɗakin shi yake hoton rukunan shi ka mishi kuma. To ga Akhdal babban maɓannaci, shi ba ma inda ya je ba, shi saman Ka'aban ma ya hau dan kada a mishi komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an zulu a sako shi daga saman Ka'aban kashe shi kuma. Malamai suka ce to kaga ai bai yaƙe su ba, a bayan ne ya cutar da su, to yanzu ai harami ake, ai kuma Allah ya ce idan mutum ya cutar da to manzo Allah wannan aya ya sa ya yaƙe shi ba tare da ya fara cutar da shi ba. Saboda me? Saboda malamai sun ce suratul Baqara da ita ba sai suratul Tauba ne. Amma jin Alƙur'ani ba haka ba ne. Yanzu Allah ga jin Alƙur'ani daga Baqara sai wata sura Ali Imran, Nisa'i, Ma'ida, An'am, Araf, sana'a zo Tauba. Amma a saukar wanda Allah ya yi daga Baqara sai Tauba, da shekara 2 sai aka saukar da Tauba. A lokacin kuma wannan shekarun ba a saukar da kowace sura ba. To hakan na nuna cewa tunda Allah ya ce wancan, to kuma sai yanzu Allah subhanahu wataala ya ce to ga abin da za yi, kuma lokacin kafin ya fito Makka. To manzo Allah da ya ji wannan Allah ya shafa wancan, Allah ya ce ki ne ba wancan ya aiki da wannan, yasa manzo Allah ya ce a sauko da shi a kashe shi. Na'am. Na'am. To malamai suka ce shine wanda aka kawo manzon Allah labari da cewa ya wuce, kuma manzon Allah ya ce a mishi wannan al'amari ba tare da ya ma fara cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah subhanahu wata'ala ya ce waqtuluhum hatta la takuna fitna. Ku yaƙi kafirai ɗin nan har da kar ya zamana akwai wani fitina a ban ƙasa. To me wannan fitinan? Ai shine wannan kafircin. To kawo mai Allah subhanahu wataala yake nufi a yaƙe su har kada ko kafiri ɗaya ya wanzu a doron ƙasa. Wanda agwanto daga Ibn al-Arabi ya ce ya taɓa yin tafiya zuwa ga Masjidul Qudus. To da ya je Masjidul Qudus, to sun kasance sun sauka a makarantar Abi Uqba al-Hanafi. Amma malamin da ke karantarwa shine Alƙadi Az-Zanjani, shi ke karantar da su a wannan makaranta. To sun kasance suna nan zuwa kai akai, sai wata rana sun zo sai ga wani mutum wanda ya zo duk kayan shi sun gama duddugewa, ya sha wahala da gani. Yana zuwa sai suka bashi komai da komai. To kai ya aka yi haka ka butu-butu? Ya ce shi mutum ne wanda yake son neman karatu koyaushe. To amma a hanyar shi ɗan fashi suka tare shi suka ƙwace komai nashi, kayan shi ma don a ƙale shi sun wuce suka kai, bai kamata su ƙale shi da kayan shi haka ba. Suka ɗauka kayan sai da suka yayyaga shi, sai suka bashi suka ce to je, sai suka gama wahalar da shi. To bayan yana sauka sai aka bashi masauki, sai suka ce mishi kana da tambaya wurin Sheikh Alƙali? Eh, na masu al'adar su kenan, ko mai halin mutum yake ciki in dai zo garin da kuma malami sai ya tambaya, ko kalmar shahada yake yi sai ya tambaya kafin dai rasu ya san ya tafi da wani abin da bai san shi ba yanzu ya san shi, ko da ba wanda zai je ya nemi ilimi a gurin shi. To yana kan gado sai ya tambayi alƙali, shin ya za ka yi da ayoyin da Allah yake cewa a kashe su da aka same su inda ya dace a yaƙe su, da ayan da ta shafi wannan cewa za a iya yaƙan su ko ba su yaƙa mutum ba? To yanzu idan mutum aka biyo shi ya yi laifi, ya yi zina haka ko ya kashe mutum, ya maza da gudu ya shiga garin Makka, ya shiga harami, to za a yaƙe shi ko ba za a yaƙe shi ba? Ko za a tsaya a fara mishi dariya ne ana jiran har sai ya fito daga garin za a mishi abin da za a mishi, ko ya za a yi? Sai shi ya ce mishi a'a, ba za a kashe shi ba. Allah subhanahu wataala ya ce ne sai mutum ya cutar da to shi mai cutar laifi ya shiga kuma harami ne, dole haka sai ya fito. Sai ce amma dalili na cewa haka shine Allah subhanahu wataala yana cewa wala tuqatiluhum indal masjidil haram hatta yuqatilukum fi. Sai ce amma wannan abu da na faɗa wata aya ta shafa wannan aya. Allah subhanahu wataala ya ce waqtuluhum waqtul mushrikina haythu wajadtumuhum. To duk inda Allah ya ce a same su, to yayi laifi, laifin da ya su aka san shi da shi, mushrikai ya kashe rai ne ya yi wannan, to ko me a bi shi a yaƙe shi. To shi sai wannan ɗalibin ya ce a'a, bai kamata a bi shi a yaƙe shi ba, ai hukunci khas shi ke shafa abu. Allah ai ya ce ne Alƙur'ani waqtuluhum haythu saqiftum, inda ya dace a kashe su ne za a kashe su.
To na ai bai kamata a kashe shi ba, ai harami ya shiga. Ai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi kuma khas ne, duk inda mutum yake mushriki ya shiga a kashe shi, amma inda ya dace da ai kaga kenan badda harami. To shine khas, shi Allah ya keɓance. To a duk sauran ƙasa duk inda ya shiga za a mishi, amma nan gurin ba za a masa ba. Sai nuna mishi ai abun da yake khas shi ke shafa a. To shi Imam Alƙali din ne yana da cikin waɗanda suka yarda da to idan mutum ya shiga harami duk laifin da ya ba za a kashe shi ba, saboda hujjan da wannan mutum ya bashi. Sai suka ittifaki akan haka. Kuma Imam Malik da Imam Shafi'i sun ce duk abin da mutum ya yi idan ya shiga harami to shikenan zai yi duk abin da ya ga dama, ba abin da aka sa mishi. Ya maka ma laifi ne, ya maka wannan, ya shigo garin, zai iya zuwa ma kusa da kai ya zama ka dariya, ba abin da kai suka mishi. Dai ka kalle shi ka ɗaure ka juya, kalle shi ka ɗaure ka juya, ina cikin harami. Abin da ko zuwa ka ce ka a kashe bishiya, ka a cire ciyayi, kan ma a cire su, ko tsiro kaɗan ya fito, ƙale shi inda ka gan shi. Allah ne ya sa shi, ƙale shi, ba abin da ake taɓa, ko abin da ake dasa. An cire, an cire, an sa, an sa. Ba abin da ake dasa, sai dai a zo musu da shi, ba dai su sa ba. Wannan ƙasan dai ba za a taɓa ta ba, ba za a bar jini ya shiga cikin ta ba, ba za a bar wani abu ya shiga ciki ba, sai abin da Allah subhanahu wataala ya fito da shi daga cikin ta. Wannan shine harami. To kuma shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ba Allah ya sanya harami ta zama harami ba, shi kuma sai ya sanya Madina ta zama harami. Yace to tunda Allah ya sanya Makka, to ni ma nan garin Madina na sanya ta ta zama harami, to guri kaza zuwa guri kaza, ita ma ta zama harami. Kuma ba ta zama fa kenan. Kada mutum ya ce to ai Allah bai ce ba, manzon Allah ya ce a'a, ta zama kuma ta tabbata. Ita ma ta zama cikin harami wanda idan ka je ko me kai ba za a yi ka abu komai ba, kana cikin harami, kana cikin kiyayewa ne na Allah subhanahu wataala. Na'am. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce a wannan aya. To wasu malaman suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, wato ku yaƙi mushrikai dukkanin wani guri da kuka haɗu da su. To kaga kenan duk inda ka haɗu da su, tsakaninka da su me shi alqital, yaƙi kenan. Malamai suka ce to yanzu wasu malamai suka ce fi hadhihi al-aya dalilun ala anna al-baghi ala al-imam bi khalaf al-kafir. Malamai suka ce yanzu shi wanda yake bagi, wanda yake ta'addanci, shi ba kafiri ba ne, amma dai ya fita bisa ga sultanatu sultan, ya fita bisa ga shugabancin shugaba. Yana ƙasan shugaba ne sai ce to shi dan ta'adda ne, yanzu shugaba ba zai juya shi ba, yana cin gashin kanshi ne, shi zai ma kanshi abin da ya ga dama, ba ruwan shi da wani shugaba ya ci ko bai ci ba. To wannan mutumin yanzu shi malamai suka ce shin shi duk inda je za a kama shi a kashe shi ko ya? Malamai suka ce a'a, ai shi ya bambanta da kafiri, ba ma duk inda je ba, shi duk inda je ba za a ma bi shi ba, inda ya ba inda aka kama shi ya fi gudu kenan, shi kenan ba za a ƙara biyo shi ba, sai sanda ya ƙara dawowa za a ƙara kama shi. Ka kama ɗan ta'adda ne ya samu ya tsaye maka, ƙale shi, za mu gudun shi, in dai ana nan wata rana zai ƙara dawowa kuma sai a kama shi. Malamai suka ce to in ba a haka ba, ba sai an kashe shi ba, ya gudu ba, to a samu a mishi wani illa a ƙare shi, amma kada a ƙara kusa da shi. To da ba a sani ba ƙila ya tuba ya ƙara samun ma da shugaba wani babban ci gaban da ƙila wanda zai taɓa samar da shi. To an zo an kashe shi kuma, sai suka ce to shi a mishi wani illa. An samu ya gudu, wataƙila zai iya zama ƙila wani ya soka mishi dama wuƙa a ƙafa, ya gama saɗaɗɗafawan shi a ƙarshe ya gudu. Kafin ya ƙara dawo muku kuma kun ƙara shirya, sun ƙara shirya mishi da kyau. Suka ce a dai mishi wani illa. To kaga idan aka kawo mutum za a iya sake shi, amma in akwai bindiga an harbe shi a ƙafa haka a ƙyale shi, ba yanda za a kashe shi ba, a ƙyale shi ya samu ya gudu. Kuma insha Allah idan aka mishi wannan zai gane ma an tausaya mishi, kuma idan ka lura insha Allah zai tunanin me zai hana ya dawo cikin mulkin shugaba. Dama ai abin da ake so a zauna lafiya ne. Shi Allah ba wai kisan yake so a yi ba, a'a. Da a ce mushrikai fa za su dawo su bi Allah su bi manzon Allah, to shikenan. Shi Allah ba wai a zo da jin ne da su ba, amma ayi abin da ya ce, ya ce ayi ayi, ya ce a bari shi ne a bari. Allah da yi ka ya ce kai ka ce ba za ka ba, ai ko kai ne yanzu ka ce ma ɗan ka yi, ce maka shi ba zai ba, ai abun ba ƙaramin zafi za ka ji a zuciyarka, ko baka mishi ba za ka ji zafi a zuciya. To shi Allah wanda ya yi ka, yi ka yi babanka, yi mamanka, yi ma duniyan kanka da kake ciki, ya ce kai ka ce ba za ka yi ba, shi wannan da kai da shi ne da dama yana da wuta yana da aljanna. To tabbas za ka ci ƙaniyan babba da kai da shi, Allah ba zai kale ka haka nan.
Malamai suka ce qauluhu ta'ala, Allah ya ce fa inin tahaw, ai idza kafu an liqital, idan suka tsaya bisa ga yaƙi, kun zo za ku yaƙe su, kafin ku ce jefar dokan ɗan kuka ko ya jefar dokan shi ko ya sallama, to kada ku ce kai duk da haka dai sai an kashe kuɗin yayi ne. A'a, an ƙale su tunda sun sallama, sun tabbatar ba su da ƙarfin yaƙan ku, ba ƙale su, ba sai an yaƙe su ba. Wato si saranda kenan, abinda Allah yake so, in ka yadda an fika, to ka yadda an fika, to shikenan, ba zalunci ba ne abin da za a iya a zo yaƙi, kafiran sun san ba za su iya masu sallama, su ce shikenan sun huta, kuma shikenan. Duba yaƙin Tabuka, an je ma yaƙin Tabukan ba saboda sun ji tsoro sun tashi sun gudu, kuma duk wahalar da aka ci na Allah bai ce kai tunda mun ci wala dole sai an bi su an kamo su an kashe su. A'a, tunda sun gudu sun gudu, sun san ba su da ƙarfi, dole wata rana za su koma su sallama su ce sun yadda, don ba inda za su je, garin nasu an kewaye shi, sun dawo daji ne, an bi su a yaƙe su kuma sun gudu, a ba su su gudun. Rana ce a ƙale su duk wahalar da aka ci. To saboda haka wannan malamai suka ci fa'idan ta, idan mutum ya kame ya bar abin da yake gane shi ba zai yaƙe ku ba, to ya ci gaba da abin da yake mai, a samu a bashi ɗakin shi ya ci bautan da zai dinga yi, amma dai kada ya shiga cikin mutane, yanda ake marahibu, yanda ake ma wanda yake mai kiyaye littattafai da coci da wannan mai mun ji da hukuncin su duk jiya, da mace da yaro da kowa da kowa. Wanda kuma malamai suka ce Allah subhanahu wataala ce alqur'ani li kullil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Allah ya ce ya ku wanda kuka kafirce, idan kuka tsaya kuka kame akan abin da kuke, Allah subhanahu wataala zai gafarta muku, domin duk abin da ya wuce qad salaf, ya wuce. Ka gama duk ɓannan ka, amma idan ka shigo musulunci, duk wannan abin da ka yi qad salaf, ya wuce, an manta da shi, ya riga ya wuce, ya koma maji, ya faru ne amma yanzu bai faru ba, ya riga ya wuce. Na'am. To malamai suka ce me hukunce hukunce wanda suke da alaka da wannan aya? Qawluhu ta'ala wala tuqatiluhum indal masjidil haram hatta yuqatilukum fi. Al-aya lil ulama fi hadhihi al-aya qawlan, ahaduhuma innahuma mansukha wa Thani innaha muhkama. Wasu malamai suka ce wannan aya Allah subhanahu wataala ya shafe ta kwata kwata, tunda manzon Allah ya yaƙin nan fa, to Allah ya shafe ta, har yau babu ita, tunda Allah ya sauka da wata aya. To ga ko ba su yaƙe ka ba, za ka yi yaƙan su. Amma wasu malamai suka ce a ana dai hukunci da wannan aya, amma Allah bai shafe ta ba, ana aiki da na suratul Tauba, amma mu sani cewa ba tabbas har yanzu tana nan, tana nan ita ma nan kuma na suratul Tauba tana nan. Kaga wasu suka ce a idan ka ga dama, tunda Allah ya baka khayar, idan ka ga dama ka yaƙe su inda ya kamata ka yaƙe su, idan ka ga dama ko ba su yaƙe ka ba ka yaƙe su, idan ka ga dama ko sun yaƙe ka ko ba su yaƙe ka ba, ko an ji inda ya dace ko inda bai dace ba, ko ka yaƙe su. Wannan shine malamai suka ce tunda ayoyi uku sun zo masu kama da juna, duka za a yi aiki da su. Yasa malamai suka ce Allah subhanahu wataala yana da hikimarsa na kaga a sometimes Alƙur'ani Allah ya kawo ayan da ga ta nan ma'ana ɗaya take ɗauka, kuma ya kawo wata wanda ma ma'anar take ɗauka, ya kawo wata wata ma ma'anar su duk sak. Duba Alƙur'ani, yanzu tarihin Annabi Musa ya zo da Alƙur'ani, ka gan shi suratul Musa, suratul wancan, suratul wancan, surorin ma da yawa suna da matuƙan yawa, baya ka iya su inda Allah subhanahu wataala ya magana akan Annabi Musa. To yanzu alal misali sai mutum ya ce zai ciccire wannan ayoyi Alƙur'ani, na Allah zai yi masa? A'a. Ai Allah ya san hikimar shi na sassa su, ya san yanda ya sai wannan ta zama biyu, wannan ta zama uku. Zai iya zama wanda ya faru zai muku tsanani, sai Allah ya saukar da wannan aya don ƙila ta fi muku daidai. Ita ma ta muku tsanani, sai ba ku wata wanda za ta iya zama muku daidai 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 wa daida. Isa Allah subhanahu wataala sometimes zai saukar da aya kusan ƙwara uku masu kama da juna, kuma duk dai ma'anarsu ɗaya. Akwai sanda wani Bayahude ya shiga garin musulmai, to yana ƙauyukanta, ya ce abin da zai shiga siffan shi na shi a kafiri, zai shiga a shi musulmi, ba shi a kafiri ba, a musulmi zai shiga. Amma abin da zai yi shine sai ya tabbatar dukkanin musulman nan ya dawo da su addinin shi ne Yahudanci. Ya shiga siffan musulmi. To a hanya sai ya haɗu da wani makiyayi mai kiwo, ya ce a ɗan ja wannan tare da ni kafin in wuce garin, shi ma ɗan juyar da hankalin shi ya koma bai wuce, sannan mu wuce ya koma tare da ni. Irin ya mai da abin mai sauƙi ne, tunda makiyayi ne ba ma malami ba. Yana zuwa ya shiga gurin shi, ya ce mishi ya kai ra'i, mu gaban musulmai Amma Allah subhanahu wataala, wannan alƙur'ani yana mana waya an za mu haddace, sai mu daɗe mu daɗe ba mu haddace ba. Haifi 60 hai Allah na tsananta mana abin. Kuma fa ka lura ayoyin fa sai ga kusan kwara huɗu duk ma'anansu guda ɗaya. To mu tun daga ma'anan mun iya larabci, me zai hana mu ciccire mutashabihat ɗin masu kama da juna? Sai wannan mai kiwon ya ce Allah ya san hikimar shi naka. To sai wannan mai kiwon ya kai wannan fa ba ma musulmi ba ne ina jin fa. Ta ya Allah saukar da muka yi ƙwarin kai ka ciccire masu kama? Sai ce ka san me yasa ciccirewan ba zai yiwu ba? Ya ce a'a. Ya ce Allah ya san hikimar haka. Ido nawa kake da shi? Ce ido biyu. Ce to za mu kwakule ɗaya, ka za ɗaya. Hannu biyu kake da shi, za mu cire ɗaya mu ƙale ka da ɗaya. Ƙafa biyu za mu cire ɗaya mu ƙale ka da ɗaya. In sai ka rayu. Kunni mu gilla ɗaya mu ƙale ka da ɗaya mu gani. Sai ce kai, ba zai yiwu ba, ba zan iya rayuwa ba. Ai Allah ya san hikiman yin biyun. Sai ce to kai ma Allah ya san hikiman yin ayoyi biyu masu kama ɗaya. Yahudan nan ya fita, yana fita ya ce kai, nan fa makiyayi ne mai kiwo ne ya fahimci wannan. To ina ga in shiga asalin garin inda maluma suke ce ina. Ya juya kawai baya. Ya ce ba sai ba. To kaga wayannan ayoyi uku ne wanda Allah yake magana inda ya kamata ko ba su yi ba ko ma ina ne. Kaga suna kama da juna wayannan ayoyi. To Allah ya san hikimarsa da yin haka. Malamai suka ce Ibn Khuwaiz mai Mindad, to da Allah subhanahu wata'ala ya ce wala tuqatiluhum indal masjidil haram, sai ce wala taqtuluhum indal masjidil haram, sai bai ce tuqatiluhum ba. Saboda me yasa? Sai ce idan aka ce tuqatiluhum, Allah fa na nuna kada ma ku kuskura kashe su kusa da ɗakin Ka'aba, Masjidil Haram, wannan garin da Allah ya sanya shi haram, ina ga Ka'aba. Amma me yasa ya karanta da wala taqtuluhum? Kawai dai na hayi ne, Allah dai ya ce kada a kashe su. Kaga za ka dan iya ketawa idan wani illa. Amma idan aka ce ko la tuqatiluhum, ko in ka fa ƙetare da kai da Allah ne irin kama bani ne nan ne ba. Sai ce to shi wanda aka karanta da wala taqtuluhum akan a ce wala tuqatiluhum, a tsananta a shaddada abu. Na'am. Yanzu za mu shiga zuwa ga i'rabi na wannan aya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce waqtuluhum haythu saqiftumuhum. Amma suka ce wawu ɗin nan atifa ce. Waqtuluhum shi kuma fil amri ne, wal wawu fa'il wal ha'u maf'ulun bihi wal jumla ma'tufa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce haisu, malamai suka ce zarfin makani guri ne, zarfi ne wanda yake nuna mana wani wuri, mabni ala dammi fi mahallin nasbi muta'alliq bi qulubihim. Waqtuluhum haythu saqiftumuhum, qulubihim Allah yake magana a ciccire din, wato kuma ya za a ciccire su ne ko da aka kashe su. Malamai suka ce saqiftumuhum fi'lun madi wal fa'il wal mim alamat jam'i zukur wal wawu za'ida lishtiba'i al ha maf'ul bihi wal mim lizukur al aidain wal jumla fi mahalli jarri al idafiyya. Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce saqiftumuhum wa akhrijuhum ma wa atifa wal jumla ma'tufa ala wa qutuluhum min haythu jar wal majrur. أخرجوكم الجملة في محل الجر بالإضافة. والفتنة واو اعتراضية، الفتنة مبتدا، أشد خبر مبتدا، من القتل جار والمجرور. ولا تقاتلوهم واو عاطفة لا ناهية، تقاتلوهم فعل مضارع مجزوم بحذف النون والواو فاعل والهاء مفعول به والجملة معطوفة. عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه، عند ظرف المكان متعلق بتقاتلوهم، المسجد مضاف إليه، الحرام صفة، حتى حرف الغاية وجر. يقاتلكم في المضارع منصوب بأن المضمرة بعد حتى والواو فاعل والكاف مفعول به. حتى يقاتلوكم فيه متعلقان ويقاتلكم المصدر والمؤول في محل الجر بحتى. فإن تقاتلوكم، فإن قاتلوكم، نعم، فإن فاو استئنافيا فارم غناني. فإن قاتلوكم في الماضي مبني على الدم لاتصاله بواو الجماعة، الواو فاعل والكاف مفعول به وهو في محل الجزم فعل الشرط. Allah subhanahu wa ta'ala ce faqtuluhum, فهو رابطة لجواب الشرط، اقتلوهم في الأمر مبني على حذف النون. فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. نعم، كذلك الكاف حرف الجر، ذلك اسم الإشارة في محل الجر بحسب الجر والجار والمجرور متعلق بمحذوف خبر مقدم. كذلك جزاء الكافرين وهو مبتدأ مؤخر، كافرين مضاف إليه مجرور بالياء والجملة اسمية استئنافية. فإن فاء استئنافية، إن حرف شرط، انتهى فعل ماض في محل الجزم فعل الشرط، واو فاعل والجملة استئنافية. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. فإن فاء رابطة لجواب الشرط، إن حرف مصباح بالفعل. قوله تعالى الله واللفظ الجلالة وهو اسمها، غفور خبرها، رحيم خبر الثاني والجملة اسمية في محل الجزم جواب الشرط. Na'am, to gwanaye suka zo suka ce wannan aya da Allah subhanahu wataala ya ce al-masjid. To da Allah ya ce masjidil haram, al-masjid da ma'arifa, wato da alifin da lamun, ba masjid ba, al-masjid. Ya zo su 16 ne a cikin Alkur'ani mai girma, wato ya zo yawan ne. To kaga kenan ya zo 16. Wawun kuma shine shida, yawan ya ba da cewa 16. To masjid da ma'arifa ya zo 16 ne a cikin Alkur'ani mai girma. Da kuma wujuh as-salasa da fusakun shi kwara uku. Masjida ko masjidi ko masjidu shine haka, amma zallan masjid din adadin shi bai kai haka ba. Malamai suka ce da na kira fa in ba da alifin da lamun ba, malamai suka ce ya zo jimun ne, wato ya zo su uku a cikin Alkur'ani mai girma. Idan ka duba kalmar masjid ba tare da al ba, ka sa shi zallan shi na masjid ba tare da alifin da lamun ba, zai baka su uku ne a cikin Alkur'ani mai girma. Na'am, malamai suka ce da Allah subhanahu wataala ya ce masjidil haram, to shi haram Alkur'ani ya zo 15 ne, wato ya zo yahud da ɗaya ya ga ya kawo masjid kenan. To amma shi bai kai masjid ɗin ba kenan, shi harama haram. To malamai suka ce wannan shine adadin haram da adadin almasjid da kuma adadin masjid ba tare da ma'arifa ba, a matsayin shi a na kira kenan. Wannan shine abin da gwanaye suka faɗa. To yanzu za mu shiga kai tsaye zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, waqtuluhum muqatiluhum hatta la takuna fitnatan wa yakuna ad-dinu lillah. Ala ramma tabaddal mashkur.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله، فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah, fa in intahu fala udwana illa 'ala zalimin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su wa'annan kafirai, hatta la takuna fitna, hada kada a wanzar da fitina a ban ƙasa, wa yakuna ad-dinu lillah, wato ya zama dukkan addinin ya zama na Allah subhanahu wa ta'ala, wato ya zama kowa Allah yake bauta ma ba wani ba, kuma kowa ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu shi kaɗai yake, babu bai da abokin tarayya. Abin da Allah yake so kenan. Allah ya ce fa in ta'u, idan suka tsaya suka ce su ba za su yaƙi ba, ba za su ƙara yaƙan musulmai ba, Allah ya ce to fala udwan, kada a zalunce su, domin wanda ya zalunta to shine fa zai koma azzalimi. Dan sun tsaya da yaƙi sun daina zalunci, to an zalunce su, to wanda ya zalunta ya koma zalunci. Allah ya ce fala udwan, kuma ba a musu ta'addanci, ba za a cutar da su ba, illa ala zalimi, sai ga azzalimai. Yanzu sun tashi azzalimai, to kada a ce ai da azzalimai ne yanzu ne suka tashi, ba dai sun tashi ba, yanzu mai sunan su mutanen kirki azzalumai ba. Allah ya ce fala udwana, ba sai an cutar da su ba, an keta iyaka a kansu, an musu abin da ba sa so ba. Na'am, na'am. Wasa. Ai sun zama kafin amana za a ce, tunda ba yaƙan ku suke yi ba, ba cutar da ku suke yi ba, sun zama kafin amana. Allah ce to kada a zalunce su kuma kada a cuce su, yanzu sun tashi a kafiran da za a yaƙa. Malamai suka ce qauluhu ta'ala, da Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qatiluhum, malamai suka ce amrun bil qital ne, umarni Allah subhanahu wa ta'ala yake ƙara mana a game da kashe su, wato su mushrikai kenan. Umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala yake. Allah ya ce fa in qataluukum faqtuluhum, ai mun ji a baya haka. Allah ya ce dan sun yaƙe mu na yaƙe su. To amma nan malamai suka ce hakan nan ko ba su saka ba. Allah ya ce ne wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillah.
A yaƙe su har sai an ga an kau da su a ban ƙasa, a dauran ƙasa. Ya zama me kowa abin da yake bauta mawa shine Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce to wannan ta shafa ayan da zo baya. Tunda Allah ce wa kunna dinillah, wato al-islam ake nufi, hada kowa addinin shi kowa musulunci. Har sai an yi wannan za a daina yaƙan su. Wannan malamai suka ce amru ne, umarni ne Allah subhanahu wa ta'ala ya isa. Wannan Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ni da in yaƙi mutane. To wasu mutane wanda ba su imani da Allah ba kenan. To me ake so su yi? Ana so ne ku ya zalunce su haka nan fa abin da suka yi? A'a. Abin da ake so shine hatta yashhadu an la ilaha illallah. Za a yaƙe su har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, su tsaye da sallah, su ba da zakka, su duk abin da yake kan musulmi ne. Allah ya ce to Allah ya umarce ni da yin wannan yaƙi har sai an yi wannan zan kame ga kashe su. Idan suka yi shikenan, idan ba su yi ba kuwa to da ni da su yaƙi ne. Allah ya ce duk inda na same su ko ba su mun ba zan musu. Duk kuma Allah ya yi wannan ne domin Allah ya ƙara musu gargaɗi. Shi Allah ba son ai ba ne, yana so ne su ƙara gane cewa idan sun yi za a musu, to sai su ce ba su yi ba. Shi Allah ya so a ce ba za a yi ba akan a ce za a yi. Saboda ƙarancin lokaci a nan zan dakata. Da fatan abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya yafi mana. Kuma muna ba jama'a haƙuri na lattin da muka yi yau da mu zo da wuri ba, to an mana haƙuri, a mana afuwa. Tunda kuma muna ma ɗalibai barka da zuwa, ina ƴan uwana ɗalibai kamata in ce barka da zuwa, da yanda aka zo aka taso tun daga inda ake aka zo mana domin a ji wannan karatu namu. To muna roƙon Allah subhanahu wataala yanda aka zo lafiya Allah ya koma da ku gida lafiya, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya ƙaro hazaƙa, ya ƙaro fahimta, alfarma sayyidu sadati Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ji kan kakana Sheikh Aliyu Mai Hasan Zaria, Allah ka ƙara ma Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi tsawon kwana da lafiya, kuma Allah ya ji kan mahaifiyata Sayyida Amina. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sada mutane amfana. Sai dai muna tambaya ne a game da 'yan ta'adda da kai bayani. Shin su ma za a yaƙe su ne ko in sun tuba za a rabu da su? Ko ba haka ba ya za a yi musu? Fatan shi ya ji wannan tambaya insha Allah. Allah ya ƙara faɗin ƙirji, Allah ya ƙara basira, alfarman sai na Rasulullahi.
Na'am. To kamar yadda muka ji cewa a baya wanda ya fita bisa ga shugabancin shugaba, malamai suka ce shi ba sai ya yi mishi mai ba, ba sai dole an kashe shi ba. Mun ji cewa za a iya an kamo shi in dai gudu ba ƙyale shi, a dai mishi wani illa ne wanda insha Allah idan an mishi wani illan zai dawo tare da shugaba. To dai 'yan ta'addan mun san dai kala kala ne. Akwai wanda yana da damar zuwa makaranta, wanda ba a yi mishi komai ba, wanda yake da dukiyan shi kuma yana da jarin shi, yana da sana'an shi, wanda sai ya ga sana'an da yake ba ta isa mishi, ya ce to ya gwammace ya shiga cikin ta'addanci, ba abin da aka mishi kawai haka nan. To wannan shi an kama shi ba za a bari ya gudu ba, in an kashe shi yayi, in aka bar shi a matsayin bawa yayi, ko a kama shi a kulle shi ba sai an kashe shi ba, shi ma duk yayi. Amma wanda yake da mutumin kirki ne, dan dole ne yasa ya zama hakan, to shi wannan malamai ba sai an kashe shi ba. Kamar wanda aka zo aka kashe iyayen shi a gaban shi, aka yi fyaɗe da matan shi ko da ƴaƴan shi a gaban shi, duk dukiyan shi aka ƙona a gabansa, duk wani abu da yake da shi aka ƙona mishi, kuma in gona ne aka ƙona, duk wani arzikinsa aka talautar da shi. Gashi ya nema taimako ba a taimake shi ba, masu dukiya ba su taimake shi ba, gwamnati ba ta taimake shi ba. Kaga wannan idan ya shiga ta'addanci in an kama shi ba za a kashe shi ba. Shi ne wanda yake a haƙƙu da a yi sulhu da shi, tunda an Ci mishi haƙƙin shi ne, to shine mafi haƙƙu da a yi sulhu da shi. Idan kuma an ga yana bai yarda da sulhu ba saboda ƙila fushin shi ya ga fushi, to a ajiye shi dan a sai a ajiye shi a wani gurin. Domin wannan bai dace a kashe shi ba, saboda ai an zalunce shi ne, kuma Allah ya ce kada a zalunci wanda aka zalunta. To shi ma zalunta shi aka yi, to bai kamata a zalunce shi ba. Shi yasa a daidai wannan guri ma nake ƙara jinjinawa ga gwamnan Kaduna, wato Uba Sani, saboda ƙoƙarin da ya yi da aka samar da sulhu tsakanin 'yan ta'adda. Da kuma wannan al'amari ba siyasa ba ne, ni ban damu da siyasar shi bai je can, amma dai ya kamata ne a yabe sa na abin da ya yi. Idan mutum ya yi ƙoƙari ya kamata a yabe sa, bai kamata kuma kawai a ƙare ba. To shi yasa muke yaban sa a wannan abu da ya yi, kuma Allah ya kawo mishi jagoranci. Amma abin da nake cewa a nan a taƙaice shine, wanda ta'addancin nashi da gangan ne, yana da jari ga komai, ga makaranta ga komai, ya shiga ta'addanci. To nan in an ga dama a yi sulhu da shi, in an ga dama a kashe shi, in an ga dama a yi komai da shi. Amma wanda zaluncin shi aka yi ya sa ya ga maslaha shi ne ya zama ɗan ta'adda, to wannan shi ne a haƙƙu da a yi sulhu da shi, a biya mishi haƙƙin shi, a mishi abin da ya kamata a mishi. Wannan shi ne abin da nake so in ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wallahi shi Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ƙara basira. Allah ya ja mana kwananka.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم. إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم. لما جاءهم. لما جاءهم. جاءهم. وإنه
لكتاب عزيز. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. ما يقال لك إلا ما قد قيل للرسل من قبلك. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم.
إن ربك لذو مغفرة وذو عقاب أليم. عقاب أليم. عقاب أليم. عقاب أليم.